Kafin mu ba da dama ga masu tambayoyi, kamar yadda muka yi bayani, yau muna ainihin wato rana ta Juma'a, Vendredi, 14 ga wata na 5 na Musulunci, Jimada Ula ko Jimada Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na 11 Nuwambur, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dangane da abin da ya shahi ƙasanmu ta Nijar, ko da wane lokaci muke kira ga al'umman musulmi a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ya kafa wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya tsare wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya riƙe wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya kare ƙasar Nijar daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa, dangane da addu'o'in da ake yi dare da rana. Addu'o'in nan da aka yi dare da rana su suke kawo wa gyara a ƙasarmu ta Nijar. Ka duba ka gani, kwana biyun nan an kama wani bature na Faransa. Ku koma cikin Télé Sahel ku zan kallo mana, shi yasa muka ce muku zan kallon Télé Sahel. Ya shigo na cikin Nijar da niyyar wato ya shirya yadda za a yi a yi juyin mulki. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki, Allah ya tona asirinsa, aka kama sa, kuma an same sa da na'urori da ordinateur kinnai, wanda a cikin waɗannan ordinateur kinnai an samu secret mai yawa game da ƙasar Faransa. Yanzu ma ita Faransa abin da addamuwarta ma sanin da Nijar ta yi game da sekiren ƙasar shine addamun Faransa. An san sirri ta wannan hayya, waɗannan na'urori da shike aika musu suna aikowa. Wallahi, kwana biyun nan na. Ku duba ku gani ga bawan Allah nan Madaki, Idrisa Madaki, da yake Allah ya nuhe shi da shiriya. Kuma dama mu kullum matsayinmu musulmi ba mu fatar musulmi ɗan uwanmu ya kasance a cikin halaka. Kullum addu'ar da muke ga Allah, in mutum yana shiriwa da ilimin Allah shi shirye shi. Da ilimin Allah in bai shiriwa to Allah shi halaka shi. Wannan mu shine addu'ar da muke. To kaga Allah ya nuhe su da shiriya, sun zo sun aje makamai, shi da kanshi ya aje makami ya kawo kanshi. Shekaran jiya ma a garin Agadez wajen mutum tara sun zo sun aje makamai. Yanzu ba a wuce sati ba a ƙasar Durku ana ta zuwa nan ga ɓangaren Tilaberi, mutane sun zo sun aje makamai. Bawa Allah. Sun aje makamai, sun yi kuka na baƙin ciki da su da uwayensu, ana rungumar juna ana cewa da Allah a yahi. Wallahi wannan addu'a ce, ‘yan uwana musulmi. Da haka ku ci gaba da addu'a. Mutanen Nijar kuma suna da yaƙini in sun roƙi Allah, Allah na amsa musu. Sa'annan ga wani babban abu wanda ke sa yawa Allah ya karɓi addu'a, mafi yawan al'ummar Nijar ba su raida da cin dukiyar haramun ba. Wanda sanadiyar karɓar addu'a bawa shine kakka rinka cin dukiya ta haramun. Saboda in kana cin dukiya haramun ko kana roƙo Allah, Allah bai amsa maka. To mafi yawan mutanen Nijar, shi yasa ganin duk duniya ta yarda da 'yan Nijar. Ta yarda da amanar 'yan Nijar. Duk duniya an yarda ɗan Nijar musulmin kirki na, bai reda ya yi zalunci ko ya ci amanar. Shi yasa yau in Najeriya ɗan Nijar ya shiga, masu kuɗi suna gwagwarmaya a kan su danƙaro mishi kayayyaki ya zaka yi musu talla. Saboda ba su taɓa tunanin ɗan Nijar na iya cin amana su, sai dai in kasuwanci ya kiya. Saboda haka wannan shaida ce wadda aka yi ma mutanen Nijar. Kuma mun gode ma Allah, duk inda muka zo muka zamna a cikin al'umma, muna nuna kyaukyawan ɗabi'anmu da kyaukyawan tarbiyya wadda kakannin nan mu suka rayu a kanta, uwayenmu suka rayu a kanta. To amma ka duba ka gani, bayan Madaki ya hito ya yi waɗannan magunguna, ya haɗi gaskiyan magana yadda take, babu wanda ya tilasta shi shi haɗi. Ba a buge shi ba ya haɗi, kuna da gani.
Gaban kanshi na tambaya ta aka mishi na gaba da amsa. Ya faɗi dalilan da yasa suka ɗauki makami, kuma da ƙasashen da suka kakkama, dalilin da yasa aka hana a faɗi ƙasashen. In ba ku sani ba, ni bari in ba ku amsa.
Na'am.
Ai kuna tambayar shi ku karnan farauta 'yan siyasa, missa bai faɗi wa'annan ƙasashe? Saboda faɗin ƙasa yana sai yawo ƙasa da ƙasa su shiga cikin tashin hankali.
Na'am.
Yau misali a ƙaddara a ce Najeriya. Kaga daga watan rana shugabannin Najeriya misali su sun kai haka ko? Amma ɗan Najeriya bai ƙara bai hori gare ka.
Na'am.
Ba a zalunce su ba.
Na'am.
Wai haka shugabanni na. To saboda haka wannan hikima ce ta ilimi yasa aka hana shi kwaɗin ƙasashen. Amma su magabata sun san kowane ƙasashe.
Allahu akbar.
Ana gane?
Na'am.
Amma su talakawa gidda kishin da ke cikin zuciyarsu ba za a raida su kwaɗi ƙasashen ba.
A sa musu ƙiyayya.
Saboda da a sa musu ƙiyayya da ƴan watan ƙasa, ai aka ce Libi ce. To za ka iske duk ɗan Libi cikin Nijar, kai in baka hantare shi ba wani sai ya hantare shi.
Na'am.
Ya ce eh iska ashe kuna su aka muna hari a kashe muku. To kaza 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 kaza. Awo. To saboda haka sai aka ɓoye waɗannan ƙasashe, amma ita hukuma tabbat ta san kowane ƙasashe ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya ba da taimako da gudunma, ita hukuma ta san da haka.
Tsakaninta da shi.
Dalilin da yasa su ku wa'ancan an ka faɗi ɗan Bazoum da sarwansu, saboda mutanen nan daga cewa ba 'yan ta'addana ba, a nuna musu cewa 'yan ta'addana kuma da masu 'yan Nijar na.
Na'am.
Duk wanda aka faɗi suna ne dama ɗan Nijar na.
Na'am.
Ɗan wata ƙasa na abba a faɗi suna ne. Ana fahimta za da kyau.
Na'am.
Kai baka da ilimi na ashe. Duk wanda kuka ji Madaki ya faɗi suna ne da wane da wane ɗan Nijar na.
Na'am.
Wanda duk ba ɗan Nijar ba a rida shi faɗi suna ne. Amma ita hukuma ta san shi. Su marasa dalili da kowa da kaji ya huɗu, ai asalin su da ɗan Nijar na, an ba zo da sun kai ta da zama ɗan Nijar ba.
Na'am.
Au. To wannan hakan gana tsare shi ke, amma ku da kuke ba ku da ilimi dan balallu kuke, to misu bai huɗu sunayen su, huɗu sunaye wa'anga saboda naku na. Eh, shi yasa an ka huɗu sunayen su. To amma ka duba mutanen ga saboda suna maƙiyan Allah, maƙiya addinin musulunci. Da busassun idanu hitowa suka suna cewa Madaki munafiki na. Yanzu cikin social media cewa suka Madaki munafiki ne, azzalumi ne, ƙarya na yake ma Bazoum da ɗanɗan shi. Amma can da shi ho Madaki karan farauta suna ho. Har hodi suka suna cewa sai nan da an ka ce sai an zaka an kame hari an kashe ni, ba daɗi suka ji ba.
Na'am.
Su ana sun ka cakaran ba suna su Madaki ba.
Na'am.
Da suna da yaransu. Sai an zaka an sace ni an zo an kashe, to babu wata matsala, a to a sace ni gani. Suna jin daɗi suna bushara da junansu, ko ba haka suka yi ba?
Ƙariya da shi.
Saboda mi, dan mi ba ku ce ƙarya na ba lokacin nan?
Na'am.
Dan mi ba ku ce ƙarya na? Misa duk hare-haren da Madaki gayi shina ca ya sun washe kaza, sun washe kaza, sun yi kaza. Misa can da ba ku ce ƙarya na in ba munafukai kuke ba? Ai kuna attatattun munafukai da babban albarka. Ku attatattun munafukai. A yanzu ga da ya hito ya huɗu gaskiyan magana, shi da sai kun ga ce munafiki ne dama, maƙaryaci ne dama, bayan CNSP na shike. Kai yanzu in ba da kake da busassun idanu da baka da kumiya, baka da imani, kana dubin Madaki kace tare da CNSP shike. Wace irin magana ce mummuna in ba dan da yake yace ya tuba ba, bai faɗa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ba. Wace irin magana abu ya faɗi ba? In akwai soyayya tsakaninka da mutum, na rantse da girman Allah ko kun ɓata baka iya faɗa mai lalan magana. In akwai soyayya tsakaninka da mutum, in kai baka san soyayya ba, ko kun ɓata ku da shi ba za ka iya faɗa mai lalan magana ba. Ƙiyayyar ku da kai da shi tana ganga, amma ba za ka iya faɗin lalan magana a kashi in dai da gaske na akwai soyayya tsakaninka da shi. To mu kiran da muke yi da babban murya zuwa ga hukuma, duk wanda ya kafa kyamara ya hito cikin social media ya kalubalanci maganar da su Madaki suka yace ƙarya na, a kamo shi ko ɗan gidan wana.
Na'am.
A kai shi gaba ga hukuma shi faɗi gaskiyar magana. Tunda su ƙarya da suka zo, to shi faɗi gaskiya. Ba shi kenan ba.
Inda Madaki bai faɗi gaskiya.
Eh, ya kamata hukuma ta tashi tsaye ta birre da waɗannan shashashun mutane, ɗaiɗaikun mutane waɗanda ba kowa ba cikin Nijar, suna so su juya akalan ƙasar Nijar. Kenan duk wanda ya ce ƙarya na ko ɗan wana ko ɗan gidan wana, iya kawo kyamara Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a sheƙo shi yana cikin Nijar. Ba a bugu ne, a kai shi gaba ga hukuma shi zamna a kawa mai kamera shi bayani da al'amari shi. Tunda ya ce wancan bayani ba gaskiya na ba ko?
Na'am.
Ai shi na adalci. Ka a buge shi. Ka a liƙe shi, shi faɗi magana yadda take.
Shi da ya
Shi da ya sani. Eh.
Saboda haka mutane su kiyaye kansu fa, kare kashe shi ka gani, amma wallahi bai ganin sandar bugu ne. Da haka ku kiyaye kanku. Wannan duka al'amari ne na Allah, kuma addu'o'in nan na da bayo Allah suke yi dare da rana. Kuma wallahi ina rantse muku da Allah, ina ƙara rantse muku da Allah, duk wanda ke so shi zamna lahiya, wallahi shi ta hanyar Nijar. Duk wanda ke so shi zamna lahiya, wallahi tallahi shi ta hanyar Nijar. Amma wallahi ko a ɓoye ka kuskura kana kyamar abin da aka yi cikin Nijar, kana gurin mummunan abu ga Nijar, na rantse da girman Allah, ko a cikin gidanka na Allah sai ya kumce ka. Dan mutane suna nan zazzauna dare da rana, babu abin da suka in ba roƙon Allah ba. Da haka mutane suke yi kansu. Ba a tilasta ka ba dole sai ka so mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani cikin zuciyarka, amma abin da aka so gare ka, ka kamma bakinka. Bakin da kenan. Nan kun kai cin karanku babu babbaka, babu irin ta'addanci da baku yi mu mutane cikin Nijar ba, babu irin danniya da kama karyan da baku yi mu mutanen Nijar ba, amma ba mu ce muku uffan. Amma a zo ana gyaran ƙasa, ana ayyuka, yanzu ga wuta na ana kafa sansanin wuta kafkin Nijar, birni da ƙauyuka, ko ina sai ya samu wuta. Ga ayyuka na ana ta yi na alkhairi, ka saka kana mutane muzure, kana tattala ido dan kana mai busassu idanu, babu tsoron Allah gare ka. To wallahi nan gaba mutum in bai yi hankali ba, duk fadar da ka zo ka zamna ka ce za ka aibanta wannan jagoranci, bulalle na za su ɗauka su tik amma ɗan kiran kashi.
Na'am.
Tunda an san fasi kake, munafiki kake. Eh. Sai talaka su ɗauko bulalle su saka gaba su tik amma ɗan kiran kashi, an ce saboda munafiki na. Eh. Da haka mutane su kiyaye kansu. Ba a ce sai ka yabi mulkin ba, to amma ka shawa mulkin lahiyar shi.
Na'am.
Wallahi in kana so ka zamna lahiya daram a cikin wannan duniya, ka ci ka sha, to ka hita hanyar Nijar a wanga lokaci. Wannan magana ce ta gaskiya. Amma muddin ka ce za ka tinkari ƙasar Nijar, to wallahi ba za ka gama lahiya ba. Wannan shine ƙarshen magana. Na'am.